أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata 27 ga watan ɗaya, watan Al-Muharram, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina yau shekara 1447, wanda yau ɗin ita ce ranar 22 ga watan bakwai shekara ta 2025. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam, da ke nan farfajiyar Esteem Learning Center, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Mufsidatul Qulub, ma'ana abubuwan da ke lalata zukata. Idan 'yan uwa dai ba a mance ba, wannan shine darasi na 37, kuma har yanzu muna kan wannan gaba, la tafrahu ayyuhal mutrifun. Haka ne ko? Shafi na 35 za mu tashi. A kafin mu ci gaba, gab da zan taho karatu na samu sanarwa daga gida. Allah cikin ikonsa ya azurta ni da ƙaruwa ta samun ɗa namiji, kuma tuni mun sa masa suna Nasir. Da fatan 'yan uwa za a sanya shi cikin addu'a da yaran musulmi gaba ɗaya. Waɗannan yara da muke ta haihuwa, muna roƙon Allah ya sa su amfani musulunci, Allah ya sa su yi wa musulunci hidima, Allah ta'ala ya sa waɗanda za su musulunci zai samu nasara ne ta hanyarsu. To, ci gaba da darasi, ko in ci kafin mu ci gaba, akwai wani abun da nake ganin zan ba da shawara ne, amma musamman masu wanda abin ya shafa su yi haƙuri. Da yawa za ka ga an ba da shawara ta ilimi ko ta addini, sakamakon ko rashin fahimtar addinin ko kuma wani dalili na san rai, sai zan ba a ji daɗin abin da aka faɗa ba. Amma wannan bai zama dalilin a ƙi faɗi ba. Kowace ƙasa ana samun matasa masu yin gwagwarmaya na kawo sauyi. Wannan gwagwarmaya za ga ya ɗau hankalin matasa, musamman a ƙasar da ta cika da zalunci irin Najeriya. To, waɗannan 'yan gwagwarmaya suna ƙoƙari, muna yaba musu, amma a wani gefe muna kira a yi taka tsantsan da su, don mafi yawa suna gina gwagwarmaya su ne ba akan ilimin addini ba. Ana ganewa? Shi addini yana da tsari, yana da ƙa'ida, kuma mu musulmi ne. Wato duk abu, duk yadda muke son abu, inda ya ci karo da musulunci to muna barin sani. Muna fahimta wannan? Inda ya ci karo da musulunci, fito na fito da zalunci abu ne mai kyau, amma a yi shi ta hanya mai kyau. Sannan waye abokin aikinka? Bari in ba misali. Kwana biyu uku, ko jiya ne ko shekaran jiya, an samu sun fito 'yan gwagwarmaya suna zanga-zanga. Abin da zai baka mamaki, wanda yake zagin musulunci kullum a jaridarsa bai da aiki sai zagin musulunci, sai sukan musulunci, sai suka arewa, sai suka al'ummanmu, wai kuma shi ya haɗe da wasu 'ya'yanmu. Ka ji wata wauta, wai an tafi gwagwarmaya tare. Anya wannan abu zai haifar da ɗa mai ido? Ba abin da ake yi za ku kalla ba. Irin waɗannan mutanen wani juyi ya juya a sa su a gaba, wanda qad badatil baghda'u min afwahihim, ƙiyayya da musulunci da ƙiyayya da mu ta bayyana a bakunansu. Wa ma tukhfi suduruhum akbar. To abin da ke cikin ransu ya wuce haka.
Ba ina maganan musulman ciki ba, a'a, da su da ke liƙe da shi da waɗanda ke mara masa cikin musulmi, to a yi taka tsantsan da wanda ƙiyayyarsa da musulunci ta bayyana, ba shi ba duk ire-irensa. Yana da kyau zuciyarmu ta zama abu ce mai taskace abubuwan da suka gudana, kar ta zama rafkanan na zuciya wadda za a ƙware ta a dawo a sake ƙwaranta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a cizon mumini sau biyu a rami ɗaya. Allah ya sa muna fahimta. Za mu tashi saniyan na biyu, an-ni'amu duniyawiyya sababun li zawalin ni'amil ukhrawiyya. Jin daɗin duniya, ni'imomi na duniya dalili ne na kaucewan ni'imomin lahira, na kubucewa ni'imomin lahira. Mafiya yawan waɗanda suka samu ni'imomin duniya, to ni'imar lahira tana kubce musu. Ba a ce duk wanda ya samu ni'ima nan duniya ba ba zai samu ta lahira ba, ai ba faɗi haka ba. Amma samun ni'imar duniya dalili ne da yake janyo gushewan ni'imar lahira. Jama'a mun gane abin yadda yake? Mutane ɗaiɗaya ne Allah zai ba su ni'ima a nan duniya su yi amfani da ni'imar wurin bautar Allah. Sawa'un ni'ima ce ta ilimi, ko ni'ima ce ta dukiya, ko ni'ima ce daga cikin ni'imomi. Galiban mutane suna yin amfani da waɗannan ni'imomi ne a ainihin wuraren saɓawa Allah. So da fatan wannan zai ba mu darasi ya ku ‘yan uwa, mu kiyaye. Ba komi ba ne za ka gani wane yana cikin jin daɗi ka riƙa ƙoƙarin kai ma ina ma da in kutsa, ko ina ma da ni ne wane, kamar dai abin da ya faru da ƙaruna da mutanen zamaninsa. Suna cewa kai co, ina ma da mu ne ƙaruna, ya laita lana misla ma utiya ƙaruna. Kai co, ina ma da mu samu irin dukiyar ƙaruna, irin ni'imomin da ƙaruna ya samu nan duniya. Innahu lazu hazzin azim, kai yana cikin rabo mai girma. Da aka wayi gari Allah ya kama shi da ƙasa ya nutsar da shi. Asbaha allazi tamannaw makanahu bil amsi, ko ba haka ba? Waɗanda suka yi burin matsayinsa a jiya suka koma suna neman sun gode wa Allah, gara da ba mu ba ne. To ko a yau idan ka ga wani yana hawa irin manya-manyan motocin nan, yana yin abin da ya ga dama, ya sai gidan da ya ga dama ya rushe, ya tafi ƙasar da ya ga dama, ya yi wadaƙa, kana cewa ina ma da kai ne. A'a, ƙila kuɗin na haram ne, bal mafiya yawansu kuɗin haramun ne. Ɗaiɗaya ne masu jin daɗi da kuɗin halal, ɗaiɗaya ne. Muna ganewa? Ba su da yawa. Idan ma aka samu masu kuɗin halal ɗin, su ma sukan samu ribata shaiɗan. Shaiɗan yakan kawo musu hari. Ba duk mutum ba ne Allah zai hore masa dukiya bai juyar da ni'imar wurin saɓon Allah ba, sai wanda Allah ya zaɓi shi. To kaji, ni'imomin duniya dalili ne na gushewan ni'imar lahira, yana janyowa. Akhbara azza wa jalla, Allah mai girma da ɗaukaka ya ba mu labari, hunaka ko anna hunaka unasan tu'ajjalu lahum tayyibatihim fid dunya, ana gaggauta musu jin daɗin su a nan duniya. Duk abin da za su samu na jin daɗi sai Allah ya sa a tarkato, a tattaro, sai a ɗauka a ba su tun nan duniya. Jama'a muna fahimta? Duk abin da suke buƙata sai a tattaro a ba su a nan duniya gaba ɗaya. To ajjalu lahum, ana gaggauta musu jin daɗinsu a nan duniya. Faƙala subhanahu, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'alan nari. Allah ya ce ranar da za a bijiro da kafirai akan wuta, sai a ce musu azhabatum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya. A ce musu kun cinye daɗinku a duniya, duk wani daddaɗa da Allah ya yi domin ku, kun cinye abinku a duniya. Kun hau motoci, kun auri tsala-tsalan mata. Wani ma idan kuɗi ya kuɗi Sai i ƙetara wajen Balarabiya, wani i ƙetara wurin Baturiya, wani i ƙetara wajen Bayahudiya. Muna dai ganin abin da ake yi, gidaje irin wanda aka ga dama. Akwai wani bawan Allah da ya kai ne mai addu'a a gidansa, ya shiga da ni bayi, wallahi ban gane bayi ba ne, ba abin dariya ba ne, ai ban taɓa gani ba ne. An lura? Yawwa, ban gane bayi ba ne, ba wata sifa ta bayi, abubuwa ne a yi 'yan latsa-latsa su bullo. An lura? Shi yasa wannan mutuwar da aka yi ta Buhari, shugaban ƙasa nake magana fa, wato mun samu sauƙi masu wa'azi. Don mutuwar Buhari ta fi dukan shugaban ƙasa, ta fi dukan mataimakinsa, ta fi dukan shugaban majalisa, ta fi dukan sanatoci, ta fi dukan gwamnoni akan wa'azinmu. Ana ganewa? Domin wannan zahiri ne. Duk wata ni'ima da suke ciki a yau ya riga su a cikinta. Ana ganewa ko? Ɗazu ga su ɗan tata wanda shi magana kuɗi to dai ƙarshe daga shi sai dai a yi fati a tashi, in dai arziki ne a wannan duniya. Amma dai da mai bawa ya tafi lahira, makarantar da ya gina, masallacin da ya gina, musamman shi ɗan tata, Allah ji kansa, Allah kaɗai san masallatai da makarantu da abin da ya taimaki addini. Duk wanda ya gaya ma iya taimakon da ɗan tata wa addini, Alhaji Aminu ɗan tata, in dai mutum zai gaya ma sai dai ya faɗi wanda ya sani, amma abin da yawa addini ya wuce abin da ake zato. Ya wa addini hidima, ba a taɓa zuwa masa da hidima addini ba face ya ɗauke ta gaba ɗaya ko ya yi abin da zai iya. Wannan shine wa'azin da ɗan uwa ya gama yi ɗazu. Kullum a yi ta mana wa'azi, a yi ta tunatar da mu, mu yi wani abu. Yanzu abin da ya mutu ya bari, inda bai aika wani abu lahira ba, da daga shi sai farin alawayyo. Ko ba haka ba? Waɗanda Allah yake ba dama, Allah ya baka dama ka zama sanata, Allah ya baka dama ka zama gwamna, Allah ya baka dama ka zama abin da ka zama, a wayi gari ba abin da ka tsinana wa musulunci. Fala saddaka wala sallah, ba abin da bawa yayi, ba masallaci, ba makaranta. Shi ko Allah ta'ala ce allazina in makkannahum fil ardi, waɗanda in muka ba su dama a bayan ƙasa sai su tsaye da sallah, su ba da zakka, wa amaru bil ma'rufi, su yi umarni da kyakkyawa, wa nahau anil munkari, su hana mummuna. Gurabe gurabe da za a kafa don karantar da addini, don karantar da ilimin zamani, don koyar da al'umma sana'a. Don haka Allah da kansa ya karɓi wa'azin, kuma wa'azin kai ka san ya kai wa'azi, kowa yana kallo, shugaban ƙasa daga shi sai farin alawayyo. Inna fi zalika la ibra. Wanda Allah ya sa zai wa'astu, zai wa'astu. Ashe iyakar duniya kenan. To ya kamata mutum ya wa kansa mai tanadi. To kuma ƙa'ida kamar da mun sha faɗa kuma muna maimaitawa, duk wanda ya mutu da kalmar la ilaha illallahu, ya yarda da Muhammadu Rasulullah, ka ce Allah ya ji kansa. Sauran lamari ka bawa Allah, kar ka naɗa kanka mukamin Allah, kamar kai ma wani kishiya Allah ne, kana ganin za ka iya yin wani hukunci. A'a, ba mai iya hukunci sai Ubangiji. Allah kaɗai ya san tsakanin bawa da Ubangiji, sai Allah. Dan abin da muka sani kaɗan ne, babban sirri tsakanin Ubangiji da bawa to sai Ubangijin da bawa, ba wanda ya sani sai Allah. Tsakanin abin can ne ya tsaya, to mu ma mu bashi inda yake. Allah ya ji kan magabatanmu. So don haka waɗannan mutane da za a bijiro da su a wuta a ce a zahabatum tayyibatikum, a duniya kun canye ɗan daɗin ku, kun yi abin da kuke so a duniya, wastamta'tum biha, kun ji daɗi da wannan duniya yadda kuka ga dama, to yanzu wancan daɗi ya wuce. Fal yawma tujzauna azabal huni, yau za a yi muku sakayya da azaba ta walakanci, bima kuntum tastakbiruna fil ardi, saboda girman kan da kuke yi a bayan ƙasa, wa bima kuntum tafsuquna, saboda abin da kuke yi na laifi da fasikanci da ƙetare iyaka. To kaji, A bi gairi haƙƙin, ba da haƙƙi ba. Bima kuntum tastakbiruna fil ardi bi ghairi haqqi, kuna yi ba da haƙƙi ba. Jin daɗin duniya da haƙƙi ba laifi ba ne. Ka ji daɗin duniya, duk abin da ka gani a duniya, Allah ya ce qul hiya lillazina amanu fil hayatid dunya. Duk wata ni'ima da Allah ya yi nan duniya ya yi don masu imani ne. Sai ce wannan ɗanɗano ne khalisatan yawmal qiyama. Allah zai hore musu ita ranar tashin alkiyama keɓe. Allah ka sa muna ciki. To don haka waɗanda suka yi wadaƙa, suka yi yadda suka ga dama a nan duniya, wannan shine yadda rayuwarsu za ta zama. A nan duniya a ɗauki dukiya al'umma a yi maka hidima, kai wadaƙa, kai yadda kake so, kuma ranar lahira Allah ya bari ka wuce. Kai malam, Allah ba azzalumi ba ne. An lura? Yauwa. Kana shugaban al'umma, kana shugaban ƙasa, ko kana gwamna, ko kana sanata, ko kana riƙe da wani mukami, ka je asibiti a ce ba sai ka biya ba, asibitinka an ɗauki nauyi. Talakawanka na roƙon 10,000 su je a musu tiyata, kuma ka je lahira Allah ya bari ka wuce. Akwai magana. Jama'a muna ganewa? Kai asibitinka kyauta, su kuma su biya. Kai tilka idan qismatun diza, rabo ne wannan na zalunci, bai yi ba. A ɗauki dukiyar al'umma a sai ma irin motar da ka ga dama, al'umma kana fama da rashin mota, ba su da abin hawa. Ka buɗe baki ka ce ƙasan nan na gaje ta cikin talauci da bashi, kuma ka ɗauki sama da biliyan 150 ka sayi jirgin yawo. Kai malam ba da gaske kake ba. Kai ma ɗin da bashin za ka bata, ko ka ƙara ma loda mata akan na jiya. Shi ne abin da zai faru. Ya kamata shugabanni su ji tsoron Allah. Shugabanni su ji tsoron Allah. Su kuma malamai a matsayinsu na iyaye, malamai su kiyaye. Kada malami ya goyi bayan zalunci. Kada malami ya goyi bayan azzalumai. Umarnin Allah, wala tarkanu ila allazina zalamu. Allah ya ce kada ku karkata izuwa waɗanda suka yi zalunci. Kamar ka ce in mun yi mai zai faru? Allah ya ce fatamassakumun naru, wuta za ta yi me? Za ta shafe ku. Amma wannan baya gwada kuma tsine ma shugabanni, wannan kuma ya saba musulunci. Duk lokacin da za ka yi magana za ka ce Allah ya gyara shugabanninmu, shugaban ƙasarmu Allah ka bashi nasara wajen aikin da yake daidai, inda yake kuskure Allah ka sa ya gyara. Wannan bai hana kuma ka faɗa a wa'azi. Mun gane bambanci? Ba za ka taɓa tsine ma shugaba ba, ba a yi, bai halatta ba, ba a tsinewa, sai dai a musu addu'a ta neman shiriya. Wannan ita ce aqida Ahlus sunna wal jama'a, kuma mu akan wannan fahimta muke. Allah shine mafi sani. Amma tabbas rayuwar da ake tsakanin shugabanni da waɗanda ake shugabanta ba mai daɗi ba ce. Ƙala Abu Mijlaz yake cewa la yafqidanna aqwamun hasanatin kanat lahum fid dunya. Wasu mutane za su yi rashin ladaddakin su da suka yi aiki a duniya. Fa yuqalu lahum, sai a ce musu azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya. Ay kun shanye, kun cinye, kun lashe ladaddakin ku a duniya. Wastamta'atum biha, kun yi wadaƙa, kun ji daɗi, kun yi yadda kuka ga dama. To kaji, ai bawa yana tunanin zai yi wadaƙa da dukiyar bayan Allah, ranar lahira kuma a bashi. Mafiya yawa iyalan waɗanda suka yi zalunci a ƙasan nan nakan ga ana yi haka. Mutum ya rasu ya saci kuɗin gwamnati, wai sai a kawo malamai suna sauke alƙur'ani. Wallahi da malamai za su ci gaba da sauka daga lokacin har ranar alkiyama, babu abin da zai canja a wurin Allah. In dai haƙƙinsu yana nan rataye, sai idan su sun yafe masa. Jama'a muna ganewa? Idan ba su yafe masa ba akwai matsala. So don haka mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Ku tara malamai a sauke ƙur'ani, malamai har ma kun iya ƙur'ani, ku gaya musu gaskiya. Annabi ya ce la tu'addunna al-huquqa ila ashabiha. Annabi ya ce ranar lahira Sai kun mai da haƙoƙi zuwa ga ma'abota haƙoƙi, naira naira, ƙwandala ƙwandala, kwabo kwabo, sai kun mai da shi. To me ya kamata a yi? A mai da haƙƙi. Idan da mutane suna da hikima, idan ɗan uwanku ya rasu, kuna ga akwai haƙƙin jama'a a wuyansa, taimakon da za ku yi masa, ku yi shela duk wanda ya san yana da haƙƙi ya zo a cire masa haƙƙinsa, da bashi da zalunci, ya zo ya faɗa a cire haƙƙinsa. Ba taimako da soyayya da za ku yi ɗan uwanku da ya wuce wannan. Amma tara malamai, sayan ƙur'ani a kai masallaci, ha ba malam, da wani kuɗin? Da kuɗin ka za ka sai ƙur'ani ka kai masallaci ko da kuɗin jama'a? Su suka ce ma ƙur'ani suke so a saya? A su so suke a ba su ci abinci. Mayunwata ne, ko ba ka ba? Masu kuɗin yunwa suke ji, ba su kuma aike ka sayan ƙur'ani ba a yanzu. Allah ka gyara zuciyarmu. Ai innahu sayati aqwamun yawmal hisabi, wasu mutane za su zo ranar lahira, ranar hisabi, fa yas'aluna an hasanatin kanat lahum, sai su tambayi Allah akan wasu ladaddaki wanda suke da shi, la yarawna jaza'aha, sun duba sun ga ba a biya su wannan ba, ba a ba da wannan sakamakon ba, suka ga filin wurin. Fa yukhbiruna annahum afnau tilkal hasanati, sai a ba su labari cewa sun karar da wannan ladan ne a duniya. Afnau tilkal hasanat, sun karar da waɗannan ladaddaki ne bitamattu'ihim, haka ne ko? Shin haka ne? Kai bitana'umihim bi anwa'in ni'ami fi duniya, saboda ni'imtuwa da nau'uka na ni'ima a nan duniya. Duk wani daɗi sun ji shi a duniya, turare mai daɗi. Ana ganewa? Wannan aikin hajji muna tare da wani bawan Allah, ya shiga da ni wani wuri, akwai masallaci a wurin ana sallah, ce zo mu zagaya. Na ce mu zagaya, ilimi ne. Aiko muna tafiya ya je wani wurin 'yan turare, wani irin turare ne a fata ake sawa, haka dan bani haka in shafa ni ma in ji. Ce ka aiko wannan yayi. Da aka faɗi kuɗin na maida shi naira, sai na koma can na tsaya. Ni da kai da na koma can na tsaya, ina maida shi kuɗin ƙasar nan. Sai na ga magana ba dama dai ba mutum ba ne ya irin layin ya ibadi. Ai ina jin kuɗin na koma can na tsaya. So kaga irin wannan wani haka zai zo ya lodo su. Ana ganewa? Sabulu, omo, riga da sauransu, abinci, nau'in ni'ima iri-iri. Malam ƙasan nan, shi yasa na ce abin da na gani da za a taimaka kar in buɗe baki abin zai fi kyau. Tunda na bawo shi bai ka gani baka ƙyale ba. Amma bari in faɗa mana guda ɗaya. Akwai manya-manyan hotel irin su Zamzam, su Tauhidi, Daru da ire-irensu, wanda ake kwana da ɗan karen tsada kwana ɗaya. Akwai wasu 'yan uwa da suka kwana a wurin, mun haɗu mun gaisa muka ɗan haura. Abinci ake baka irin abincin 'yan Najeriya, amma malam in ka ga ɓarnar da ake na abinci a wannan gurin, kai ka san akwai matsala. Kuma mafi yawan wa'annan abubuwan da yawa malam mutane ne ba kuɗinsu ba ne. Abinci ne, tuwo, shinkafa kowane kala, nama irin wanda ka taɓa gani da wanda baka taɓa gani ba. Nau'ukan abinci, duk abin da ka nema, har abincin gargajiya na nan gida za a kawo maka, kuma ka ci iya cinka, babu wato babu doka, ka sha iya shanka. Duk abin da ka ɗauka, duk girmansa da tsada, kai da za ka ɗauka cokar kaza ka ya kushe ta kaɗan, za a ɗauka sa bola ji zubar. Wannan iya abin da ya shafi mutanenmu. Ce ikon Allah. Nan an zo ne ido na ya gani, yanzu haka ake yi. Duk cin abinci kawai za ku zo ku tadda wani abincin haka. Ya jama'a, wannan irin abu, al'umma tana neman loman tuwo don su tsaye da gadon bayansu ya miƙe saboda bala'in yunwa, amma ana haka da dukiya al'umma. Zuciyan musulunci ta sa idan wani ya mutu a irin wannan hali aka ce a yafe mai, sai mu ce mun yafe.
Saboda mun san abin da Allah zai mana ya fi abin da shi muke bin shi. Zuciyar musulunci kenan. Amma da sai ka tubure ka ce ba a yafewa, wanda ya ce bai yafe ba kaka jawo shi. An fahimta ai, ya sha duka ne, an duke shi, an zalunce shi. Amma a lallashin mutane bil husna, hanya mai kyau da magana mai daɗi, cewa Allah yana son masu yafiya, kuma Allah yana iya baka abin da ya fi ninkin ba ninkin wanda kake bi sakamakon ka yafe wa ɗan uwanka. Tunda yanzu shi ya riga shiga wata kwana, taimakon ka yake nema. Wannan shine abin da ake faɗa masu. Jin daɗin duniya, ‘ya'yansu kaɗai su yi karatu su iya turanci, ‘ya'yan talakawa ba karatu ba turanci. ‘Ya'yansu kaɗai su iya duniya. Yara 'yan shekara 20 sun gama digirori saboda makarantar su ba ta tsayawa. Ɗan talaka shekara 30 digirin ya gagara. Wani abu malam, ai wani abun a yi Allah ya isa ne. To amma saboda zuciyar musulunci, Allah ka ƙara mana haƙuri. Amma fa ana zaluntar mu. Za a zo da wasu mutane a ba su labari cewa sun ƙarar da jin daɗinsu da nau'ukan ni'ima duniya. Wa kada kana sahabatu wa tabi'una, sahabban manzan Allah da tabi'ai sun kasance ya takallaluna min at-tana'umi fi hadhihi al-hayati ad-dunya, suna karanta, suna takaita jin daɗi a nan duniya, liyastabaqu ni'amahum lil hayati al-ukhra, don su ɗan rage wa rayuwar lahira wani abu. A to nan majalisi ai ba za a ba mu labarin sahabbai ba ko? In ma za ka yi misali da sahabi a nan, wa za ka ɗauko? Sa'idu ɗan Amir, Anas ɗan Malik, wa ma za ka ɗauko? Ka rasa wanda duk wanda ka ɗauko ya ishe ka misali. In tabi'ai ne, duk wanda ka ɗauko ya ishe ka misali. Duk mun karanta su a wannan majalisi. To sun kasance suna bari ne, ba wai babu daɗin ba ne, a'a. Malam, sai da aka waye gari sarki Kisra fa, duk abin da Kisra ya mallaka sai da aka tarkato shi aka kawo shi Madina gaban Umar ɗan Khattabi. Hularsa kawai ta mulki, wannan gwangwanin zinarin da ke ɗorawa a kai na alfahari, wannan kaɗai ya isa yawa wata ƙasa budget. Arzikin gare su na gaske ba labari ba. Wata rana annabi yake ba da labari ya ce, ya za ku ji idan aka ce wane yana sanye da kayan Kisra, kayan mulki na Kisra? Shi wannan ɗin irin marasa ɗan ba cikakkun mutane ɗin nan ba, masu ɗan yanayin rashin cikakken hankali, ana ɗan ganin shi ɗan gaya nan. Suka yi mamaki, yanzu yaushe za a ci Kisra da yaƙi har a tarkato abin da ya mallaka a kawo nan Madina? Abin ya ba da mamaki, da yake idan annabi ya faɗa sahabbai sun yadda. Aiko wata rana ba a je ko ina ba, annabi bai shekara 20 da rasuwa ba, almajiransa suka tuntsurar da waccan kujera, suka tuntsurar da na saman kujera, suka ɗebo dukiyarsa da zinarinsa da gwalagwalansa da diamond da azurfa da duk abin da ya tara, suka yo Madina da shi. Rigarsa ta mulki da komi. Umar ya ce a kira wannan mutum ya sa sahabbai su gani. Aka kira shi ya sa, kuma suka ce Allahu akbar, manzon Allah ya yi gaskiya, as-sadiqul masduq. Ai Allah ya ce kam taraku min jannatin wa na'im wa uyun wa kunuzin kai wa zuru'in wa maqamin karim wa na'amatin kanu fiha fakihi. Allah ce da yawa suka bari a baya min jannatin wa uyun, suka bari na lambu lambu, ga zuma na nono da abin da suke yi na ganin dama, wa zuru'in da shuke-shuke, wa maƙamin karim da matsayi na daraja. Sai Allah ya ce wa na'amatin, bai ce wa ni'imatin ba. In ka ji fataha azaba ce. Wa na'amatin, duk wanda Allah ya bashi na'ama to halakar da shi za ta yi. Kisa Allah ya ce wa na'amatin kanu fiha fakihin, da jin daɗi da suke wadaƙa a ciki, rana ɗaya Allah ya tafi da shi. Ya ce kazalika wa aurafnaha qauman akharina, haka muka yi, muka gadar da wannan jin daɗin ga wasu mutane daban. Malam, duniya alahiyar duniya aqallu min alqalili wa ashiquha azallu min azalili. Eh, in dai duniya ce, Wannan abin da ya gudana ya ishe mu mu yi wa'azi a matsayin abin da zai gyara zukatanmu. Kisra super power, yau da za a zo da yake imanin namu na hawan feda ne dan bakin boda, in aka ce mana wata rana za a ɗauko rigar Trump a kawo ta nan, a ce Trump a mala ya taɓu, ba haka za ce ba, haka za su faɗa, saboda ba imanin gaske, ba yaƙini. Ku zama na Allah ku gani, ku zama na Allah, ba yadda za ku zama na Allah shi ko Allah bai tsaya muku ba. An lura? Yawa, waɗannan da muke gani suna ba mu tsoro. Da kafin a yi faɗa tsakanin Isra'ila da Iran, za ka ɗauka cewa za a cinye Iran, ko ba ka ne? Da aka fara faɗan fa, sai ga Iran ta yi daga-daga da Isra'ila. Yadda Isra'ila ta yi wa Falasɗinawa daga-daga, ta mai da garinsu ya koma ba daɗin kallo, haka nan Iran ta mai da Isra'ila ba daɗin kallo. Da ba a taro faɗan nan ba an ci gaba, to da yanzu wani labarin ake yi. Eh, da yanzu wata magana ake yi. To shi haka Allah yake. Idan kai azzalumi ne sai ya haɗa ka da daidai kai, ana nan a hankali sai kai karo da wanda ya fi ka, sai Allah ya baka da shi. To kaji, an samu hadisin Jabir dan Abdullahi kale ya ce ra'ani Umar bin al-Khattabi wa ana muta'alliqun lahman. Wata rana Umar dan Khattabi ya ganni rataye da nama, nama kayan daɗi. Fa kale ya ce ya Jabir, ya kai Jabir, ma hadha, menene wannan kake rataye da shi? Qultu, nace lahamun ishtaraituhu bi dirhamin, nama ne na siya dirhami ɗaya, liniswatin indi kirimna ilaihi, haka dai ko, ga wasu mata a wurina sun yi marmari sun buƙace shi, shine kirimna ilaihi, sun buƙace shi, ko karimna ko kirim, karimna ilaihi, sun buƙace shi. Faqala ya ce ma yashtaki ahadukum, haka dai ko, kai ma yashtahi ahadukum shay'an illa sana'a, yanzu haka za ku rayu? Kai Umar sarkin wa'azi, Umar baya barin dama sai ya wa'azi. Yanzu haka za ku rayu, duk abin da kuka so ku ci sai kun ci. Ikon Allah, almajirin manzon Allah kenan. Yanzu haka za ku rayu da kawai kayi sha'awar wani abu sai ka ci. Ina ga wannan da lokacin mai rayu eh tabdi. Amma yajidu ahadukum an yatawiya batnahu li jarihi wa ibn ammihi, shin ɗayan ku baya naɗe cikinsa ba dan makwabcinsa da ɗan baffansa? Ɗan baffanka na cikin yunwa, kai ko ka ci abincin, ka ci da nama, ka ƙara da furut, ka ƙara da kaza, muna ganewa? Shin ba ka naɗe cikin ka ka rage cin ba dan ka rage kuɗin ka ba ɗan baffanka kar gidansa kwana da yunwa? Shin ba ka rage cin da kake da daɗin da kake ji ba dan ka rage ka ba makwabcinka? Ɗayan ku ba yayi haka ba, amma sai jin daɗi. Kana cin nama wani yana kwana da yunwa, kai kana cin daɗi. Aina tadhhabu hadhihi al-aya? Ya za ka yi da wannan aya? Azhabatum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya. Wannan aya ina za ka kai ta in ba kanka ba? Ai kanka ta ba da. Kun canye dan daɗin ku a duniya. Qala ya ce faman falata minhu hatta kittu Allah an falita. Yace bai fice daga cikin wannan aya ba ko wannan bayanin ba sai da na kai kamar ni ma ba zan ainihin fice da wannan naman ba, ko ba zan fice da abin da nake ɗauke da shi ba. Tun kafin ya gama wa'azin na ji cewa wani abu a cikin zuciyata, kuma shine amfanin wa'azi. Wa kana Umar Ibn al-Khattab ya qulu, Umar yana cewa law shi'tu, mu ji wannan magana ga wa'azin nan, ya ce la kuntu law shi'tu kuntu atyabakum da'aman, da na fi ku jin daɗin abinci. Gwamnatin ba hannuna take ba? Na baya ba wai ba kuɗi ba ne a gwamnati kamar yadda wasu ke faɗi. Bari mu je karatu, kada ma in yi karatun kafin karatu. Wa alyanukum libasan, da zan fi ku laushin tufafi. Malam wani yadi a nuna maka wai yadi, yadi fa, wai yadi ɗaya 30,000. Ka duba fa. To ina za ka, in ka sa ina za ka? Yadi guda 30,000 kenan, yadi biyar nawa kenan? Yadi guda? Eh to ban sani ba ne. Na gana sai da wani yadi 30,000 guda ɗaya. Kuma ina kallon gawa zai siya.
Kuma aka samu wanda ya siya. To amma dai wannan ina jin ba ana sa ba ne dan sai ko dan isa. Dubu na? Yadi ɗaya 150,000. Yadi biyar nawa kenan? To in za a yi malum fa? Yanzu don Allah idan mutum ya dan saka wani yadin ɗan 200,000 ko 100 bai isa ya ba wasu jari ba? Irin mata da ke zama cikin gida ka ba su ɗan 100,000 su yi jari. A rage talauci. Rage talauci na gwamnati ita nata ƙarya ne, ku riƙa yin na gaskiyan. Gwamnati duk ƙarya ne suke, ba wani talaucin da suke so su rage, ai da talaucin suke cin zaɓe. Ko ba haka ba? Wannan abin da kuke gani duniyan nan ba wani abu bace. Ɗan yadin ka na ɗan madaidaici 5,000, 10,000, ɗan 15,000 an ƙure ya ishe ka. Kuma sai ka gani ka kwalliya ma ka fi kyau. Dan da yawa ma a cikin mutum 100, 90 ba su san tsada wannan yadin ba. Abin da suka ɗauka kawai normal ne, ba su san cewa jari ba ne sanye jikin wani. Mutane za su ɗauka duka ɗaya ne saboda ba su san. Kuma ka lura idan mutum kuɗi ya kai mai kuɗi ma bai san yadi mai tsada, sai ya ɗinka kawai fararen kayansa saboda kuɗin ya kai kuɗi. Ya ce da na so sai na fi ku laushin tufafi, walakin ni astabqi tayyibati, ina ragewa kaina yan ladaddaki na jin daɗi na nake ɗan ragewa in amfana a lahira. Ya'ani wato lil akhirah, ina ragewa da lahira. Yanzu in ba karatu ba ne ka faɗi wannan, wani ba sai ya ce ɗan hasada. A ba hasada ake ma, ana gaya maka dai da ka ɗinka rigan miliyan 1 ka sa ɗan ta 150,000, sauran kuɗin ka ɗinka ka kai abin nan masallaci.
Malam ma wani yana da kala 30 ko 50 ma.
A haka ɗin ma kala kala, a haka ma akwai ƙauyen da za ka yi musu ordinarin gini ɗan kuɗi kaɗan zai gina musu islamiyya. A ƙauyen da muka je, ina ganin abin da ya sa muka je gurin, akwai wani ƙanina shekara 7 kenan da rasuwarsa, ƙanina ne, uwa ɗaya uba ɗaya muke da shi. Shi yake da fili a gurin, ɗan ƙaramin fili haka, rabin ko rabi ko kwatan filoti. Sai ya ce to shi filin shi ya ba musulunci. Shi yana da rai, ya ce ya ba musulunci, yana so ya gina makaranta ko masallaci. Wanda Allah ya karɓi rayuwarsa muka ce a gina masallacin. Mun je ƙauye ne fa, a gina aji 2 ko 3 sun faskara, aji 2 ko 3, kuma ana buƙatar makarantar. Wato bai yiwuwa ka je ka kashe kuɗi fi ma la tsa'ila fihi, abin da ba amfani. Mutane su rage jin daɗin riga, su rage jin daɗin duniya kaɗai, su ɗan karkata su rage. Abin yana yawa, abin yana yawa. Kawai wata ta sai zobe ko 500,000, mace fa zobe a ɗan yatsa naira 500,000. To kai ina hankali a nan wurin? To me za a yi da shi? Wato idan mutum yana kallon duniya kaɗai ce zai ci gaba da ita duniya, wahala za ta baka. Shi yasa hatta tura da suka gano ba wani dai kan gado gare mu ba, idan suka yi mota gobe suna so su saida mana ita da tsada, sai su sake fitilar gaba da fitilar baya, ita ɗin ce gwangwanin amma ɗan canje-canje, tunda ba mu da kan gado sai a ninka kuɗin biyu sai mu sake siya. Amma duk abu guda ne. Wai ya ce maka wai latest ne ko menene ne? New model. Wai shine new model. Sun lura da kwakwalenmu ne, sun lura da kwakwalenmu. Laraba ka ga mutum yana sa jallabiya amma gina masallaci sama da 100. Jallabiya yake sawa amma gina masallaci sama da 100. Ya fahimci inda za a, ya fahimci tafiyar inda aka dosa, ya gane da aka ya gina masallaci sama da guda 100. Amma mu fa kai mota. Allah ka ba mu iko mu yi. So don haka yake cewa wa kana Hafs Ibnu Abil As ko radiyallahu anhu ko kai rahimahullahu yakthiru ghishyana Umara radiyallahu anhu, yana yawan zuwa wurin Umar. Wa kana idza qarraba ta'amahu ittaqahu, idan Umar ya bashi abinci sai ya kici, garau garau kenan. Eh, abincin Umar garau garau ne. Idan Umar ya bashi abinci sai ya kici. Fa qala lahu Umar, Umar ya ce malaka wali ta'amina, kai wai me yasa baka san cin abinci na?
Qala, ya ce, ya amiral mu'minina, ya kai amirul mu'minin, inna ahli yasna'una li ta'aman huwa alyanu min ta'amika. Ka gaskiya kasan su ba ƙarya. Gida ana min tuwo mai laushi fiye da wannan, ana min abinci mai daɗi fiye da naka, dan naka ɗin nan sai a hankali. In gane magana? Abincin Umar ake gaya haka, suna min abinci, don haka fa aktaru ta'amahum ala ta'amika, nakan zaɓi abincin iyali na dai fiye da naka. Qala, ya ce, sakilatka ummuka, kai conka, he kai conka yaro, amma tarani law shi'tu amartu bishatin ko fatiyatin samina fa ulqiya anha sha'araha. Shin baka ganin da ni ma na so zan duba wata ƙosassar tunkiya mai mai in sa a cire mata gashi a feɗe, thumma amartu bi daqiqin, in sa a kawo gari, fatukalla fi kirkatin, a sanya cikin tukunya a ainihin dama shi, menene yake ta ayi kulli da shi, faju'ila khubzan, a maida shi waina muraqqaqan, waina mai laushi, amma waina mai daɗi. Wa amartu bi sa'in min zabibin, in sa a kawo sa'ina na cikui, faju'ila fi simnin, a sanya cikin mai ya ji mai, hatta ya kuna kadamil gazal, in ya ji mai zai koma kamar jinin barewa, yadda ka san jinin, wato yana siffanta yadda abincin zai yi kyau. Kala Hafs, sai Hafs ya ce, inni araka ta'arifu lina ta'am, ya kai sarkin musulmi Umar, ashe kai ma ka san daɗi gaba, ashe kai ma ka san abinci mai daɗi. Faƙala Umar, Umar ya ce, sakilatka ummuka, yaro ana bashi karatu bai gane wa matashi. Wallazi nafsi biyadihi, ni kake duba ka ce ashe na san daɗin abinci, laula karahiyata an yanqusa min hasanati yawmal qiyama. Ka ji karatun inda ya fito, ba dan kyamar ka da lada ta ta yi ƙasa ba ranar lahira, la asharaktukum fi lini ta'amikum, da ni ma na yi tare da ku wurin cin daɗi. Harshen mu ɗaya ne ai, harshen ka ya san daɗi, nawa ya san daɗi, ana ganewa? Amma me yasa wasu suke ɗaga ƙafa? Saboda imani. Idan ba za ka iya ba, kar ka zage su. Imani yasa suke iya ɗaga ƙafa, kuma imanin ne sun kai su ɗaga ƙafa ɗin ne suka yi haƙuri, kuma ko sun ci riba. Kaga yanzu wannan karatu ai babba ne, eh, ai babba ne. Mu duba yanda masu madafan iko suke yi, da wani abu ya taso musu za ka sha mamaki, za ka sha mamaki. Abincin ma sai dai a ba 'yan kamfanoni suna yi, ko kamfanoni a ɗauko su haya, su ne masu rabawa, a ɗauko su 'yan mata, duk ba haka ake ba, zo su zauna, me kake so ka ci? Ce wannan da ka gani fari-farin nan kifi ne haka, wancan da ka gani ja shi ko kaza ce, kana son soyayya, kana son kaza, ba haka ake yi ba. Babu wanda bai san daɗi ba. Eh? Ina mutumin da yashi ta je gona ɗebo abin da za a dafa a gida, tsakanin gonarsa da gonar makwabcinsa wannan abin shukan ya ɗan fito har ya girma, da ta ɗebo na gonan sai ta haɗa da na wannan shuka na tsakiya hanya ta ɗebo da shi. Ya ce ai na kika ɗebo? Ta ce na gona na ɗebo, sai dai tsakanin gonarmu da gonar wani ɗan maraba ɗin na ko wani da na gani a wurin sai na haɗa da shi, saboda wannan yasa aka je aka zubar da shi gaba ɗaya aka sake nemo sabo kada ya ci haram. Amma yanzu ba, yanzu wannan kuɗin da ake yin wannan abincin da Allah kuɗin babansa ne? Ga dayi malam, ranar lahira akwai bayani. Ai aje a nemi waɗanda suka ce ba su yafe wa shugaban ƙasa ba. Ai akwai wanda suka ƙi yafewa ko? Waɗanda suka ce ba su yafe wa shugaban ƙasa ba, kamata ya iyalansa su kira su lallashi, ko gwamna ko shugaban ƙasa ko wani mai riƙe da mukami, iyalansa su nemo wa'innan su ci gaba da roƙonsu, ba zagin su za a yi ba, ba cin mutunci, a nemi yafiyar su yafe. Idan ba su yafe ba akwai matsala a gaba.
Wallahi akwai matsala. An lura? Kwandalan mutum guda in ba su yafe ba akwai matsala. Yawwa, cewa Allah zai yafe, tabbas Allah mai iko ne akan komi, fa'alun ne lima yurid, kuma wasi'ul magfirati ne, ba abin da zai gagari Allah. Amma dai ka je lahira ana walagigi da kai, kai ko ba komi aka kawo ka gaban Allah ana ƙarar ka, ƙarar da ba ka da gaskiya, malam wannan bala'i ne gare ka. An lura? Shi yasa annabi ya ce duk wanda yake da wani abu a hannun shi na mutane ya yi ƙoƙari ya warware a nan duniya kafin a ƙetara lahira, domin a can babu dinari babu dirhami, inna ma hiyal hasanatu wa sayyi'at. Ko dai ladakka a ɗiba a ba su, ko zunubin su a ɗiba a baka. Na saurari wani malami yana ƙarfafa wanda suka ƙi yafewa, amma ƙarfafa su da yake ba taimakon su yake ba. Ya ce ai ka bari a je lahiran nan zunubin da muke da shi ko shi a rage mana a samai. Yana shi dai so yake yi, ya ce ya za a yi muna da wurin da za mu ɗan samu sauƙi. Wato in ka kalli maganar shi haka ne, za mu je lahira ne da matsalolin da muna neman lada kuma muna neman a sauke mana zunubi. Amma me abin da ake so a nuna wa bayin Allah cewa yafe wa ɗan uwanka da kau da kai daga zallatunsa da kurakuransa, kai kuma zai sa Allah ya maka abin da baka zato baka tsammani. An lura? Shine dalilin ƙarfafawa a yafe. Da haka mafi ƙarfafawa mu shine a yafe din, a yi haƙuri. Amma fa duk wanda ya mulki, na faɗi wannan magana ina kuma maimaitawa, duk wanda ya mulki a Najeriya a irin wannan dama da ake basu, furnitures allowance, ka dai san ba mu yafe shi ba ko kuma ba da yawun mu ba, albashinsu ba halal ba ne, albashin sanatoci ba halal ba ne, dan ba mu muka ba su ba, su suka tsara wa kansu. Albashin reps ba halal ba ne, albashin gwamnoni duk abin da suke wa kansu duka ba halal ba ne, ba mu muka ce a ba su ba, su suka ba kansu, suka zauna suka ga dama suka tsara wa kansu yadda za su raba dukiyar ƙasa, kuma haka suke rabawa. Shi yasa za ga ana tura musu alat ba iyaka, al'umma tana mutuwa da yunwa. Duk wannan ba halal ba ne, haram suke ci. Tunda ai cin haram shi ne ka ci dukiyar wani bai gairi tsibi nafsin, ba da daɗin ransa ba. A zo a yi ƙuri'a 'yan Najeriya, waye yadda da abin da ake biyan sanatoci? Waye yadda? Har yanzu ban samu mutum ɗaya da ya yadda ba. Abin da ake ba waye yadda? Wadaƙar da ake da dukiya al'umma waye yadda? Don haka in kai shugabanci a Najeriya a wannan zaluncin ka tafi lahira, to yana da wahala in al'umma ba su yafe ma, yana da wahala ka shiga aljanna. Alaikum salam.
Malam, to duk mutum kuma shi kuma da ya haka ya shigo wannan tsarin.
Na'am.
Da ya shiga wannan tsarin shi ba da shi aka fara ba. To aka ba shi wannan kuɗin ci shi kuma ya zai?
Ato ai dubara ta rage gawa ga mai shiga rijiya. Misali ni abin da nake kallo a tawa zuciya. An lura a irin wannan yanzu misali na san ban canci a shekara a kwarara mun biliyan 1 a account, ba aikin fari ba na baki ba, abin da kuka yi, abin da kuke za mu iya yi, ba mu kuma wani sa ku ba, kawai tsari ne na shaidanci. Ai magana ce ake zama ai ko ba da bai iya magana ba. Sai na ga ana kwarara mun biliyan 1, na san dai ata ta ban wuce in ci 100,000 ba, ya 200,000 500, sauran in dawo da ita cikin al'umma a game ya kamata a yi da ita, dan babu abin da na fi al'ummar da aka ɗauka aka bani. In dawo da ita cikin wannan al'umma, ba in gina 'ya'yana ba, ba in gina gidana ba. Idan ba dan al'umma suka taru suka tura ka ba, ka yi suka samu wannan? An lura? Ai an saka gwamnoni, mu musulmai ne. Abu Huraira fa kuɗinsa ne, saboda ba ya da yawan iyali, duk sanda aka bashi albashi sai tumaki, sai ya tara tumaki da yawa, sai kwamfilin ya yawa. Abu Huraira ya yi kuɗi ya tara tumaki. Umar ɗan Khattab ya kira shi Madina, sai an ce ka yi kuɗi ka tara tumaki, ya ce ƙwarai kuwa, amma dukiyar da ake bani ce ta albashi na nake siya da shi. Sai ce to tunda yanzu shakka ta riga ta shiga, yanzu kai ka yi haƙuri, Allah ya baka alahira, amma musulunci ya karɓa, mun maida akan ɗin musulunci. Umar ya karɓa dukiyar gaba ɗaya.
Yanzu dai malam, wannan kuɗin da aka baka ba asusun gwamnati za ka mai da ba?
Al'umma za ka kawo a asusun gwamnati, ai ka jefa rijiya gaba ɗari, ai duk mun sani. Eh, Ni ko da kuɗin gwamnati ka sata a hannunka da ka ji wa'azi kana so ka maida, ban yadda ka maida asusun gwamnatin ba. Gara ka kawo wa jama'a, ka yi wa jama'a aiki, ka duba wata firamare ka gyara, don in ka ba su ba su gyarawa. Kai da kai imanin haka daina satar, ai yanzu shi wani ya fara satar, kana sawa yana kwashewa. Ba haka za ba? Wato matsalar fa akwai girma jama'a, lahira ba wasa ba ne, lahira ba labari ba ne. Yawwa.
Akwai wani gwamna
Eh.
lokacin yanzu shekara 9.
Na.
Askaran Saudiya duk lokacin da zai ci za ka ga masallaci ya cika.
Na.
Kowane askara ana ba shi a lokacin riyal 500.
Ka je wata babban magana.
Riyal 500.
Kaga kuɗi ne. Wato wa'innan abin da kuke gani shi yasa ba mutumin da Allah ya yi masa taimako yana shugabanci irin wanda ya janyo malamai kusa da shi, kuma ya buɗe wa malaman ƙofa su gaya masa gaskiya, kuma ya zama zai iya ɗauka.
Askari ɗaya.
An lura akwai haɗari a yanzu kai shugabanci kowane iri ne, ba wani mutum muke hassada da shi ko ga a'a, mun san cewa maganan nan da muke faɗa ita ce za ta maimaitu dai a gaban Allah. Wannan kes haka kawai ka karɓi kuɗaɗen mutane ka azurta kanka, a shekara 4 ka tattara wa kanka abin da ka tattara, kawai a lahira sai ka zo ka wuce gaban Allah ka shige aljanna. Hai mala, akwai magana wallahi, mu ga kanmu gaskiya. Duk abin da ake a ƙasar nan, abin da ake azurta kai ne, su zauna su yi wa kansu tsari. Ba shi ne ba? Su za su zauna su tsara wa kansu abin da suka ga dama. Malaman firamare na zanga-zanga, suna yajin aiki. Ina jin har yanzu in dai ba an gyara ba, a nan Abuja malaman firamare suna gida zaune. Firamarin 'ya'yan talakawa nake magana, ba firamarin su ba fa. Malamai na gida, 'yan sanda na kan hanya na karɓar naira 200, 500, saboda cikin yunwa suke. Yau da za ka zo checkpoint ka ga 'yan sanda, kafin ka tsaya in ka ciro 200 ka miƙa, idan mutane ka kashe a mota ka ba mai duba, dan 200 ta fi musu wannan aikin. Nawa aka yi? Allah ka gyara zuciyarmu. Mu abin da muke cewa shine, ya kai wanda kake kan mulki yau a Najeriya, shugaban ƙasa, mataimaki, shugaban majalisa, sanata ne, reps ne, gwamna ne, ciyaman ne, wane ne kai, muna tausaya maka. Ranar da za ka tsaya gaban Allah ba lawaya, maganar ma baka isa ka faɗa abin da ka ga dama ba. Eh, ranar tashin alkiyama Allah ya ce al-yawma naktibu ala afwahihim, a yau ne za mu toshe bakunansu, wa tukallimuna aidihim wa arjuluhum, hannayensu da kafafunsu za su yi bayani. Ya Allah, da mu aka je Dubai, da mu aka ƙetara wuri kaza, da mu aka je wuri kaza. Hannu yayi bayani, da ni aka ƙirga dala kaza, da ni aka ƙirga naira kaza, da ni aka ƙirga kaza. Wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum, ƙafafu su ba da shaida da abin duk da ake aikatawa. Da haka in kana riƙe da madafun iko ka bi a hankali. Shi yasa ko a huɗu ba na faɗi wannan, a ce yau ka koma ga Allah ana roƙon mutane a yafe maka, kai ka sa akwai kes. Ko ba haka ba, kai sa akwai matsala.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, maganan ka kamar jiya nan ne aka shi shugaban kasa mai rasu, Allah ya ji kanshi.
Amin.
Maganan da kai cewa ranar da za a sayar da mutum ba security ko wani abu.
Ba kowa.
Kamar jiya jiya nan ne aka gaya shugaban mai rasuwa a can cikin bilar da malamai suka je suka same shi akan suna masa bayani yadda kasan yake ciki.
Haka ne.
In na halarci taron da Malam Aminu Daurawa a Nur yake cewa mun je ko shekaran jiya ne ko sati biyu ne da yake cewa can malami Zontiri ya kalle shi yake shugaban kasa ka ji tsoron Allah.
Masha Allah.
Yace ran da wallahi wayannan security da suke tsaye da kai wallahi ba sa nan Allah zai tambaye ka.
Wannan shine gaskiyar magana.
Wallahi duka wannan wazi bai wuce wa shekara 2 ba.
Masu ƙaunarka su ke faɗa ma gaskiya.
Kuma ga abin ya faru kuma ga.
Eh, masu ƙaunarka, amma cewa aka yi ake ana zaginka ba zagi ba ne. Amma me mu haɗa kanmu me gaskiya. So don haka dai wannan shine ya ce da na yi tare da ku. An samu hadisi na Hafsa binta Umar, Hafsa ya wajen Umar, annaha qalat li abiha, wata ran ta ce babanta, ya amiral mu'minina, to ka saurara, na kusa da ke suke halakar da kai. Ma alaika law labista alyana min thiyabika, ko wato alyana min thawbika haza, menene zai same ka baba, ina ma da ka sa riga da tafi wannan laushi, amma ka sa riga ka kausa haka. Wa akalta atyaba min ta'amika haza, ka ci abincin da yafi wannan daɗi mana. Kada fataha Allahu alaikal arda, ai kuɗi sun kwararo, Allah ya buɗe maka duniya. Muna ganewa, yanzu kai ne shugaban duniya. Wa ausa alaikar rizqa, arziki ya kwararo. Qala, sai ya ce, sa'ukhasimuki ila nafsiki, bari in haɗa ki da zuciyarki. Amma ta'lamina ma kana yalqa rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama min shiddatil aishi, ba ki da labari wahalar da manzon Allah ya sha. Wa ja'ala yudhakkiruha shay'an mimma kana yalqa rasulullah. Umar ya ci gaba da tuna mata irin wahalar da annabi ya sha, annabi dan gatan Allah, hatta abkaha, ita da take ba da shawara a ji daɗi sai ta fashe da kuka, domin ai da ita aka yi a gidan, ko ba haka ba? Yawwa, wala yunabbi'uka ne mithlu khabir, tunda ita da ita aka yi, sai ta fashe da kuka. Kala ya ce, kada ko qultu laki innahu kana li sahibani salaka tariqan, ya ke diyata Hafsa, ai na faɗa miki ina da abokanai guda biyu sun bi wata hanya, fa inni in salaktu ghaira tariqihima, idan na bi hanyar da ba tasu ba, sulika bi ghaira tariqihima, ranar lahira za a bi da ni irin hanyar da ba tasu ba. Kun gane abokanan? Manzan Allah da Abubakar. Ina da manzan Allah da Abubakar a matsayin aminai a nan duniya. Ga hanyar da suka bi ta yin haƙuri da abin duniya. Idan ni na sauka na bi wata hanya saɓanin ta annabi da haƙurinsa, saɓanin ta Abubakar da haƙurinsa, to ni ma za a kai ni hanyar da aka bi da su daban, wadda za a bi da ni daban. Yanzu muna gane magana shi nan? Yanzu a yau ga irin mulkin da annabi ya yi, shugabancinsa, ga wanda Abubakar ya, ga wanda Umar ya yi, ranar lahira ga inda za a bi da su, kai kuma ka yi saɓanin nasu, sai kuma a ɗauke ka kai ka hanyar su. Allah yana haka? Jama'a muna ganewa? Abin da za mu fahimta, ba wai zamanin su babu arzikin da za a ci ba ne, akwai arziki, amma an kau da kai ne. Jama'a muna ganewa? Je ka duba budget, kusan kaso 40 na budget ɗin Najeriya yana karewa ne tsakanin 'yan majalisa. Sama da kaso 40 ma wasu lokuta a wajen 'yan majalisa yake karewa. Sannan a samu wani ɓallin kaso kusan 30 ko fiye ya tafi wajen executive. Jirgin sama za a sai mota, za a yi kaza, shugaban ƙasa zai yi birthday, shi ma ɗan shi zai yi, an jima matar shi ma za ta yi, wancan ma shi ma, duk ba haka suke yi ba. A kashe miliyoyin kuɗi. Dole in ka mutu a roƙi mutane su yafe maka, saboda an yi ɓanna. Bai yiwuwa ka zuba ministoci su yi sata ka ƙyale su, Allah ya ƙyale ka, bai yiwuwa. Ai amana ce, kuma Allah zai tambaye ka ranar tashi alkiyama. Duk wanda ka ji yana magana nan duniya, ranar lahira ko ganin shi baka yi, wallahi ko ganin shi baka yi. Wata magana da ne a nan na sha kira baina gwamnoni da tsohi da sabbi da waye shi a magana da yake nan, ina ganin wanda zan iya magana a kan shi saboda shi magana shi ce mai mahimmanci, tsohon gwamnan Sokoto Alhaji Dr. Tahiru Bafarawa, shi ne ce, mallam, gaskiya ka faɗi, gaskiya ta ka faɗi, don ma baka san mulki ba. Kun gane karatu? Bi ma'ana abin da ke ciki ma ban sani ba kawai. Ce amma abin da ka faɗa a kanmu to gaskiya ce. Sai dai yana so inda wani ɗan inda za a ɗan samu musu sauƙi. Da an lura ya ce amma gaskiya ka faɗa. Shi mutum ne mai son a faɗi gaskiya ɗin. Akwai wanda gaba ɗaya faɗa zai da kai, kuma taimakon shi kake yi, amma ya kama faɗa da kai. Allah ka gyara zuciyarmu. So don haka ya ce idan na bi hanya saɓanin tasu za a yi wani wuri da ni.
Wallahi la usharikannahuma fi mithli aishihima shadidi. Yace wallahi zan yi tare da Annabi da Abubakar a irin rayuwarsu mai tsanani. La'alli udriku ma'ahuma aishahuma arrakhiya. Ta yiwu in dace in samu rayuwarsu mai daɗi. Abin da yake nufi bi sahibaihi Annabi sallallahu alaihi wasallam wa Abubakar wa Ababakarin da Abubakar. Walamma qadima Umar radiyallahu anhu ila Sham, lokacin da Umar ya zo Sham, suni alahu ta'amun lam yura qablahu mithlahu, bai taba ganin irin abinci ba. Da Umar ya je Sham, Syria, aka mai abincin da bai taba ganin irinsa ba. An lura? Ba wai wani gidadanci ba ne, ina faɗa muku hakikatan irin da dan inda na je ɗin nan, irin wannan abin da na gani ban taba ganin irin shi ba. A ina dai gani a nan ana ɗan yi, amma abu wato ka ga abu ɗaya ya kai kala 10, nama ne amma akwai irinsa ya kai kala 10, an mai salo daban-daban. Ka matsa ka ga wani abu, wannan naman tsuntsu ne, naman kaza ne, a'a abu dai gaya nan, ka ma rasa kai ta yawo da ɗan kwano ga hannu, ka rasa ma wai me za ka ci ne. An lura? Ni kawai damuwa ta da mutum da kuɗinsa yake haka to da ɗan sauƙi, amma fa da kuɗin al'umma ake haka, ko ba haka ba? Kuɗin al'umma ne. Ce to wannan a ci su ko al'umma suna can ba kuɗin asibiti, ba makarantar yara, alkiyama ba wanda zai tsaya maka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To malam, in aka ja mutum irin wannan, shi ya kamata ya ci kuwa?
Idan aka kira, ai kaga wannan an ce an yi abincin alhazai, nan fa alhazai nake gaya maka, wanda sun riga sun biya, an fahimci abin a kuɗinsu, amma dai mun san hasali ba za ka ci kuɗinsu ba ne hasali, amma nan alhazai ne aka kirawo, bi ma'ana in ka riga ka kama ɗaki a hotel ɗin, ko mu ma ana ba mu abinci ai, amma mu abinci ma ai na ya ibadi ne, an lura? Amma wannan abinci ne na wasu mutane na musamman, baina ma'aikata kamar yadda ake cewa da masu hannu da shuni, hasali waɗanda suke wasu ne daga cikin malamai 'yan uwa, su ma an tafi da su ne a wannan tawagar. Su mu abin da muke kira shine a daina. Ai in kila baka je ba za ka gani ba, kuma ba za ka shaida abin da aka yi ba, kuma wannan magana suna ji na san ba za su ji daɗi ba, amma ai gaskiya ce. Da wadda ake gidan gwamnati, yau an kira mu da yawa, an sha kiran mu taro a zo da irin wannan abincin. To an kira taron limamai ko malamai a zo da irin wannan abincin, akwai matsala. An lura? To ya za ka yi? An yi taro da kai kila har gari ya waye, su ne mas'ul su baka abinci. Taro na ƙarshe da na je irin wannan shine wanda aka yi wani gidan tsaro da ba sai na faɗa ba, wanda wuraren ƙarshen azumi na duba na ga yadda ake yi. An kira mutane da musulmai da wanda ba musulmai ba, an kira limamai da kaza, za a sha ruwa. Kai da kaga irin kuɗin da aka ɓannata a nan, ka san ba ƙaramin magana ba ce. Akwai wanda yana da arzikin da zai iya yin haka a aljihunsa, amma mafiya yawa musamman wanda ke kan madafin iko, kuɗi ne nawa? Na gwamnati. Ba laifi ba ne idan gwamnati tana kuna wa gwamnati aiki a baku abinci ku karɓa, sai dai mu abin da muke wa'azi a nan shine a takaita. An gane bambancin? A takaita, a rage, a yi abin da yanzu misali waye ba zai iya cin ɗan abinci na daidai ba. Akwai abincin da ya yi daɗi kuma kowa na iya ci, amma akwai abin da ɓarna ce, kamar wancan da ake sawa a bola, ɓarna ce. Kuma daga nan Najeriya ake tafiya da kayan, nawa aka ware aka yi wannan abin, ba daɗi. To Umar an mai abincin da bai taɓa ci ba. Kala ya ce haza lana famalil fuqara'i, ya ce wannan namu kenan, ina na talakawa. An gane magana? Wannan namu kenan, ina na talakawa. Na ga abincinmu kuma ya yi kyau, amma ina na talakawa? Tambaya yake yi. Li fuqara al muslimin alladhina matu wa hum la yash'uruna min ko la yashba'una min khubz ash-sha'ir, wanda sun mutu ba sa samun koshi ko da dan masa. Qala Khalid ibn al-Walid, Khalid dan Walid ya ce lahumul janna, suna da aljanna. Eh, haka ne ko? Dan haka faghru wa raqqat aina Umar.
Sai suka rudu, idanun Umar ya zubar da hawaye. Wa qala, ya ce la in kana hazzana fil hutami, idan mu raban mu cikin dattin duniya ne, wa zahabu bil janna, sun tafi da aljanna, laqad bayanuna baunan ba'idan, sun saba mana sabawa mai nisa, sun yi nesa da mu. Wa yaqulu Qatada, ai mun gane magana saboda lokaci nake takaita. An bayanci magana? Shi da kanshi ya ce suna da aljanna, kenan ko kuna da me? To ko dai ba ƙara shi ba a shiru, akwai dai matsala. Kai da kanka ce suna da aljanna, kaga akwai magana nan an rudu shi kuma idanun Umar suna zubar da hawaye. Wa yaqulu Qatada, ya ce ta'allamu, haka ne, ta'allamuna wallahi, kun sani wallahi, anna aqwaman, haka ne, menene yastartuna ko haka ne, yastartuna hasanatihim, yawwa, yastartuna hasanatihim. Lalle wasu mutane za su haɗiɗiye, za su haɗiɗiye ladaddakin su, wanda liyasbika rajulun tayyibatihi in istada'a, ɗayan ku yayi gaggawan jefa ladashi lahira in zai iya, yayi sauri ladashi ta riga shi lahira. Amma wasu mutane ba su barin duniyan nan sai sun haɗiye ɗan abin da suka tara na lada, sai sun cinye shi. Wala ko wala quwwata illa billah, ba mai ƙarfi ko iko sai Allah. Sai mu tashi thaniyan ko thalithan, na uku. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi